A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ko kuma bidiyoyin da muke ɗorawa a koda yaushe. Kamar da muke kawo muku bidiyoyi akan abubuwan da suka shafi investment ko kuma wani harkar online earning haka. So yau ma mun zo da wani sabon platform da ake cewa Tron Online. So shi wannan Tron Online site ne na mining Tron wanda mutum zai investing ya ringa samun wani commission ko percentage daidai gwargwadon abin da ya sa. So za mu yi takaitaccen bayani akan shi, yadda ake register da kuma yadda ake investing, yadda mutum zai depositing da kuma yadda zai withdrawing. A har kullum mun kawo bidiyo mukan cewa bidiyon ba ta kasancewa guarantee ko kuma tabbas cewa mutum zai samu ko kuma zai rasa. Kasancewar da ita harkar online dama gwadawa ne. Abin da ake cewa kai taking risk ne, ka ɗauka za ka samu ko ba za ka samu ba. So bari mu nuna mana yadda za a yi register da wannan platform. So wannan shine kamar misali a tsarin na shi wannan platform mai suna Tron Online. Sannan kuma ga cikin website ɗin shi yadda mutum zai shiga ya register. So da farko za ka duba description na wannan bidiyo, ma'ana ƙasan link da yake ƙasan description na wannan bidiyo za ka danna. Idan ka danna shi za ka yi register ka creating account da wannan platform. Yadda za ka yi creating account, za ka sa number waya, misali 0805, any number da mutum zai iya niyyar sawa, gashi nan misali sai ya sa, ko kuma misali mu ce 080 kaza da kaza, duk dai number da mutum ya yi niyyar sawa ya sa. Za ka yi creating password, password ɗin da kai niyya ka sa security password wanda kai kaɗai ka san me ka sa. Sannan akwai a attach, ma'ana suna so ka maimaita wannan code ɗin da suka rubuta, ka maimaita shi akan nan ya fito. Sai mu sa BX7 sin Q, then sai mu danna sign up. So da zarar ka danna sign up zai register, sannan zai tambaye ka idan kana so ka yi saving wannan password naka automatic, ma'ana next time da ka zo kawai login za ka yi. In ka yi niyya za ka iya fita, in ka yi niyya za ka iya barin shi. So yanzu za mu yi login mu ga yadda za a yi depositing da yadda za a yi withdrawing. So idan za mu yi login, za mu sa password ɗinmu da kuma number wayan da muka buɗe da shi, sai mu yi sign in, ma'ana mu yi login. Zai ce mana login successful, mun shigo. Wannan wasu announcement ne da mutum zai duba ya gani bayan ya yi login. So za ka ga total balance ɗinmu bayan ka buɗe wannan site, ma'ana ka yi login, za ka ga abin da aka baka, kana da 500 TRX. Wannan kamar wani bonus ne da suka baka bayan ka yi, ma'ana ka yi creating account. Gashi nan za mu ga 500 TRX. Then therefore yanzu za mu nuna yadda za ka yi depositing, ma'ana abin da za ka yi investing a ciki. Za mu nuna yadda za ka yi depositing, za mu nuna yadda za ka yi withdrawing. Nan duka cikin site ɗinsu ne za ka ringa gani. Nan wurin trading section ne, inda mutum zai trading. Nan wurin da za ka yi investing, nan wurin da za ka ɗauki referral link ɗinka da za ka yi inviting mutane. Za ka yi copying referral link sannan ka ringa forwarding inda za ka tura domin ka samu commission na waɗanda suka yi register. Wannan profile ɗinka ne. A nan za ka ga wurin deposit, ma'ana shine wurin da za ka yi depositing abin da za ka fara initial investing da shi. So abin da za mu fara nunawa kenan kafin mu je wurin withdrawal. So bari mu gani. So za mu yi making deposit. Account guda biyu ne, you can either select transfer to basic account ko kuma transfer to promotional account. So ya danganta da. So yanzu za mu yi depositing kamar yadda muka ce, za mu yi depositing transfer to basic account. Wannan shine basic account. Therefore da shi za mu yi deposit. So za mu yi clicking akan shi.
Wannan shine wallet address ɗinka wanda za ka yi copying, sannan ka je wallet ɗinka da za ka turo TRX ɗin daga ciki. Za ka yi copying ko kuma ka danna kan wannan. Gashi nan an rubuta. So za mu yi copying address. In kai clicking kan wannan, gashi zai nuna mana copying address kenan. Therefore idan ka danna copy, zai nuna maka copy success. Then ka yi copying ɗin shi. So ya danganta da wannan wallet mutum yake amfani wanda zai turo wannan TRX ɗin ta cikinta. Za ka yi amfani da Binance, za ka yi amfani da gasu nan dai daban-daban. So ni zan yi amfani da wannan Klever kenan, ita ma wallet ne. So in na buɗe cikinta, da ciki ne zan turo wannan TRX ɗin. Sai na zo kan TRX, sai na danna shi. So in na danna TRX, zai nuna mun send. Zai nuna mun send. Ma'ana zan tura TRX daga nan zuwa wancan wallet ɗin kenan. So therefore zan danna send, zan yi pasting, zan sa amount of TRX da nake so in tura. Let's say bari in sa 50. Let's say ina so in tura 50 TRX. Next. Zan yi pasting wancan address da na yi copying. Then zan danna send. Zan yi submitting transaction na confirming ta hanyar sa password. Zan jira shi ya loading. So gashi ya nuna min success, na tura kenan. Ya nuna min success. Gashi ya nuna tick cewa it was sent. So zan je in duba cikin wancan site ɗin na gani ko ya shigo. So kar ka manta, ko kuma let me say don't forget, idan ka je ka tura a can ka turo shi nan, sai ka zo ka yi clicking akan wannan cewa recharge complete. So you click on recharge complete. In ka danna recharge complete, za ka ga additional wannan 50 TRX da muka turo ya shigo. So kun ga mun nuna yadda za ka yi depositing TRX ko kuma abin da za ka yi investing. So yanzu za mu nuna ya za ka yi withdrawing commission da ka samu ta cikin wannan site. So let's see how you can get it. Za ka danna kan wannan withdraw. You click on withdraw. Za ka koma wancan wallet ɗin da ka turo ciki, sai ka ɗauko kuma wallet address na TRX ɗinka wanda za ka tura daga nan zuwa can. So ɗazu mun yi sending, yanzu kuma za mu yi receiving. Za mu yi receiving, ma'ana daga wancan wallet ɗin ne za mu ɗauko shi mu dawo da shi nan bayan mun tura shi daga nan. So za mu yi clicking akan receive. Yanzu kuma sai mu yi copying. Idan mun yi copying, so za ka yi, bayan ka yi copying ka yi pasting a cikin nan, a nan za ka sa amount na Tron da kake so ka withdraw. Wannan kuma ya danganta da abin da ka yi investing, ma'ana abin da ka samu bayan, ma'ana commission kenan. So wannan shine in brief a taƙaice. You can check the description for link ɗin idan mutum yana so ya try. Kuma wannan platform, kamar yadda suka yi listing a website ɗinsu, suna da global partners. Kamar yadda za mu gani, ga sunan global partners ɗinsu. Akwai su wani coin DCX, ga su nan dai duka waɗannan global partners ɗinsu ne duka.